Sanata Barau Jibrin, ko kana so ko baka so, ko kana APC ko baka APC, shi ne jagoran jam'iyyar APC a yau, domin kujerarsa babu sama da ita, kuma shi yake bayan haka shi yake ɗawainiya da 'yan jam'iyya. Ko satin da ya shuɗe, taki buhu 35,500 ya raba manoma kyauta, yayin da wasu gwamnonin ma suke sayarwa su ce a bayar da kaza, shi kyauta yake bayarwa.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4+4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita Malam Abubakar, jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi gagarumin taro wanda shi mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano Abdullahi Abbas yake cewa taro ne na uwa ɗaya uba ɗaya. Ni kuma a fahimta ta, taro ne kawai da aka shirya don a yi wa waye wani wai ja'oji, don a yi masa tumasanci, domin shi aka yi ta yabawa. Ita kuma jama'iyyar nan da kake gani, aiki ne tukuru a cikinta. Dole ka duba waɗanda suke wahala shekara da shekaru suke mata hidima. Duk lokacin da ka zo ka duba ƙoƙarinsu, shine adalci zai cika. Amma ka ɗauki wani wanda yake yau kawai ya zo don ya zo da 'yan kwabbansa a hannu, kowa yana rawar jiki ya karɓa, a cewar wani ja'oji ja'oji. Saboda haka taron ya nuna kowa inda ya kalla daban. Ya kamata siyasa muke, mu tsaya mu natsu, mu yi abin da al'umma za su gamsu. Mun san kanmu. Kaga ai kowa abin da ya faɗa daban, kuma abin da zai burge ka lokacin da Abdullahi Abbas yake wancan zancen, ka dubi abin da shi Nasiru Yusuf Gawuna ya faɗa. Ya ce in gaskiya kuka faɗa kun sani, in kuma ƙarya kuka faɗa kun sani. To wannan kaga ai ya nuna babbar ɓaraka. Kuma in ka duba mutanen ma da suka fi yi wa jam'iyyar hidima, ko a bana kamar yadda na ji ana faɗa, kaga babu hotonsu, domin babu hoton Barau Jibrin. Kamata ya a tsaya a yaba wa Sanata Barau Jibrin, irin su Murtala Sule Garo, irin ɗawainiyar da 'yan jam'iyya na ƙasa suke yi. Ga su nan har da waɗanda ba su ma ci komai ba, irin su AA Zaura. Kowa akwai abin da yake faɗa. Akwai irin su Inuwa Waya, wanda duk kuɗinsu suka ɗauko suka zo suka narka a jama'iyyar nan don su nema mata martaba da mutunci. Amma an zo ana cewa uwa ɗaya uba ɗaya. Ni a fahimta ta, ina jin ka.
A irin wannan taro da aka yi wanda ya bar baya da kura, da dama daga cikin ku 'yan jam'iyyar APC an je ku kuna ta mabambantan bayanai akan wannan taro. Ta yaya za a yi tsammanin jam'iyyar ku ta APC za ta shiga zaɓen shekarar 2027 a Kano kuma ta kawo?
Ai shugabannin ne suka bambanta, ai zantuttukan su daban. Akwai wancan wanda ya tafi Kwankwasiya suka ba shi takara, suka yi masa alfarma, waye Baffa Bichi, shi ma ya yi nasa zancen soki burutsin. Ya zo aka ba shi sakataren gwamnati ya kasa, wanda ya tafi da su shi fa siyasarsa kawai don ya yaƙi Ganduje ne, kuma yanzu ya koma bayan Ganduje. In ka duba duk wanda ya miƙe ya yi magana a wajen, ya yi magana saɓanin abin da ɗan uwansa ya faɗa. To ina haɗin kai? Yanzu ka duba ko a wannan gwamnatin ta Abba, kwamishinan yaɗa labarai ne kaɗai ya gigita mu. Yau ya kwashe mana kansuloli local government 44, mazaɓa 484 ya wawashe su. Baka ga har zanga-zanga suke ba? Shi kansa Abdullahi Abbas yana cewa wai wanda ya baka aiki ya fi wanda ya biya ka. Ai da suna karatun addini za su ga abin da addini ya koyar, cewa aka yi idan ka ba mutum aiki, kafin maguminsa ya bushe ka biya shi. Wannan shine ka'ida. Amma duk wanda a to shi ma ai ya ce Kwankwaso ya ba su aiki bai sallame su ba, ya faɗi wasu mutane a gurin. Kenan kamata ya su koma su ta yi wa Kwankwaso addu'a, tunda ya ba su aiki amma bai biya su ba. Wanda ya baka aiki ya biya ka shine cikakke, wanda kuma ya biya ka ba shi ya baka aikin ba ya tausaya maka ya fi wanda ya baka aikin ma ya biya ka, saboda shi yana da imani wajen tausasa da kyautatawa wanda ya yi aiki ba a biya shi ba. Saboda haka abin da Abba ya yi da waɗannan kansulolin, ai kaga sun yi daidai. Su an kyautata musu, su kuma sun yi me? Sun fito sun nuna farin ciki. Ai Allah ne ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, ko sakamakon kyautata kyautata. Su an kyautata musu, su ma sun kyautata. Dubi kwamishina ne fa na yaɗa labarai kaɗai a wannan gwamnatin, ka dubi kisan mummuke da yake ta yi wa APC, amma sun kasa gane siyasa. Shi ya kwashe kansuloli, yanzu ya kai wa SSA da SA da PA, su ma yana nan yana ta ƙoƙarin ya wawashe su. To ya kamata siyasa ba wai ka fito a gurin taro ka ce kaza, ba za ka ɗauki waya ba, ba za a yi taro ba, muna da elders local gama 44, ba a saurarar kowa, wanda ya je ya samo tuwo shine mutum, wanda aka cinye nasa tuwon ya zama ba mutum ba. Ba haka ake siyasa ba. Ita siyasa gwagwarmayar mutum ake duba.
Da dama duka mafi yawancin ku 'yan gidan Barau ku ne kuke yin inkari na wannan taro. Wai ku waye jagora a jam'iyyar nan APC?
To in ba dan Barau ba jama'iyyar ta motsa? Sanata Barau Jibrin shine jagora. Wannan ba Gidado ne ya faɗa ba, ai na sha faɗa a gidan rediyon na Malam Abubakar. Constitution ne ya faɗa na jama'iyya. Shi ya ce kujera mafi girma zaɓaɓɓiya ita ce jagora. Idan gwamna muke da shi yau, da Abba zai shigo jama'iyyar APC, shine jagora, ko muna so ko ba masu, domin constitution haka ya ce. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ci wannan gajiyar, ya kafa gwamnati a PDP, aka zo an kafa maja wannan APC, wa ya fara raya ta ba? Shi ya fara raya ta ba. Ya ɗauko gwamnatinsa sukutum ya shigo ya zama jagora, ya samar da shugabanci daga mazaɓu local government har zuwa jiha. Ba shine su Abdullahi Tijjani Gwarzo suka yi shugaba, shine shugaba na farko da su Murtala, su Langara, su Rabi Sahel, su Sunu, su Raja Madubi. Haka ya tarkata ya harhaɗa su, ya yi tsari mai kyau. Saboda haka Sanata Barau Jibrin, ko kana so ko baka so, ko kana APC ko baka APC, shi ne jagoran jam'iyyar APC a yau, domin kujerarsa babu sama da ita. Kuma shi yake bayan haka shi yake ɗawainiya da 'yan jam'iyya. Ko satin da ya shuɗe, taki buhu 35,500 ya raba manoma kyauta, yayin da wasu gwamnonin ma suke sayarwa su ce a bayar da kaza, shi kyauta yake bayarwa. Saboda haka ina so in gaya maka, siyasa ba haka ake yin ta ba. Muna da manya elders waɗanda suka san siyasa kuma suke so a yi gyaran nan, duk ba a tuntuɓar su. Saboda haka Abdullahi Abbas, taron da aka yi ya nuna a matsayinka na shugaban jam'iyya a nan ma ka kasa, tunda har kana cewa idan wai baka nan ka gama mulki za a tuna ka, a tuna ka ana ninka ka so uku a local government ɗinka. Jama'iyyar nan fa ta NNPP dishi dishi ba fa a gane ta, ta samu ƙuri'a wajen 70,000, ka samu 20,000 da wani abu. Wannan shine zai sa a tuna ka? In za ku tsaya ku rungumi mutane, ku saurari mutane, ku yadda ku da kowa ɗaya ne, a daina kallon wanda ya ci ko kwanansa da tuwo shine mutum, a ta yi masa ɗan mu'abba da fadanci. A tsaya kowa a bashi damarsa, duk wanda yake gwagwarmaya yake ba da gudunmawa a bayar.
Zaɓen shekarar 2027, Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Barau Jibrin.
Na'am.
Ƙaramar hukumar Tarauni, Ja'oji ga Hafizu Kawu yana son dawowa.
Eh.
Yaya jam'iyyar ku ta shirya wannan harka?
To ai sai lokaci yayi. Ai yanzu in ka duba ma siyasar ta sha ƙwaya, ba a ma san me za a yi ba tukunna. Duk da kana jama'iyyar APC, domin yau a ce Kwankwaso zai shigo, gobe a ce ba zai shigo ba, jibi a ce Goodluck zai yi takara da Kwankwaso. Gashi nan shi kansa shugaban namu Kadimul Islama yana ma ƙasar waje, yana can yana neman lafiyarsa, muna addu'a Allah ya bashi lafiya. To a yanzu ma na farko dai kaga zaɓen yana tunkaruwa, domin shekara ɗaya ce da ɗan wani abu yanzu za a shiga zaɓen. Abin da muke so, ya kamata kowa ya san ɗan uwansa, ya san abokin tafiyarsa, kuma ya san yana siyasa. Ba wai mu riƙa mu zama cima zaune ba, kullum tunaninmu za a kwatar mana. Yanzu ba zaɓe za a shiga ba, ga su nan na cike gurbi, Kunci, Tsanyawa da ina ne, akwai gurare da za a cike zaɓen cike gurbi. Wane tsari ka ji jama'iyyar APC tana yi? Ko da aka yi taron me aka ce? Sai su tura Baffa Bichi ya je ya ciwo musu zaɓen. Wannan ba siyasa ba ce. Siyasa ka girmama kowa, ka yadda da mutuncin kowa, ka yadda da darajar kowa, ka je gidan kowa, ka zauna da kowa, iya gudunmuwar da duk mutum yake bayarwa a yadda yana bayarwa. Malam Abubakar, wannan shine dimokuraɗiyya. Amma daga lokacin da muka yadda kawai wani ya je ya samu kuɗi shi ake, ni wallahi kunya ma nake ji in na ji so tari shugabannin nan suna ajiye duk mutanen da suke shekara da shekaru suna ɗawainiya. Yanzu a wannan taron da ake a lokacin fa ana raba takin Sanata Barau buhu 35,000 kyauta. Don me? Don jam'iyyar APC. Amma ba a tsaya ana cewa ga kamata ya a yaba masa ma a wannan lokacin, sai a riƙa cewa wani wai Ja'oji, Ja'oji, me Ja'oji? A zo a yi jama'iyya in za a yi, a tura magana kuɗi. Akwai wanda ƙoƙarinsa wallahi ya fi kuɗin. Ba siyasa, siyasa muke yi.
Ina tabbatar maka yanzu sai ka tafi ka je kai karatu, ka yi digiri a ɓangaren siyasa, ka zo mu haɗa ka da Gishiri Dosara ya gaya maka yadda za a ci zaɓe. Saboda yin karatun ba shine wai ka iya siyasar ba, sai ka dawo ƙasa, ka zauna da mutane, ka bibi mutane. Na san ɗan siyasar da a garin nan yana nan a raye, ko zaɓen cike gurbi za in aka zo zai ce a gaya masa suwaye da waye a mazaɓa kaza da akwati kaza. In ya zauna ya shiga local government ɗin, wallahi sai an ci zaɓen, saboda ya yi karatun cin zaɓe. Amma wannan ba zai taimake mu ba. Yau gashi jama'iyyar NNPP ta ruɗa mu, ta gigita mu. Mun zo muna da gwamnati shekara 8, sun waiwayo sun zo a ƙanƙanan lokaci sun karɓe gwamnatin. Amma tun daga inconclusive da muka ya kamata mu tsaya mu natsu, mu gane cewa annabi ya faku, mu duba mu ga me ya dace mu yi wanda gaba za mu zo mu yi musu shal. Sai gashi muka yi lako-lako, suka zo suka fauce gwamnati, suka bar mu da zuwa kotu. Yanzu kuma mu zo muna ta cewa har wani Alasan Ado yana cewa wani wai abun shedan ne wannan, ba daga Allah ba ne, daga shedan. Ku zo ku zauna, duk ba ku san ma irin zantuttukan da za ku yi ba. Kuna zantuttuka, ƴaƴanku, jikokinku suna posting, suna faɗar irin matsayinku a cikin tarbiyya da rayuwa. Wannan ba daidai ba ne, ina tabbatar maka.